Da na fahimta kin damu sosai rabuwarku da Abdallah. Kuma kamanninki sun nuna cewa a yanzu a duniya ba ki da wani abin da ya dame ki sama da rabuwarku da shi.
Wallahi baba, da baƙin cikin rabuwa da Abdullah nake kwana da shi nake tashi. Shi yasa nake jure koma menene daga gare ku. Ni dai fata na ku fahimce ni a matsayin wacce ke son farin ciki da walwalar Abdullah.
Tun Abdallah yana ƙarami na yanke shawarar keɓance shi da jama'a. A cikin mutane masu ji ke kaɗai na ba wa damar mu'amala da shi. Wannan shine dalilin da ya sa ko direba ban ɗauka ba. Wannan dalilin shi ya sa ko aure ban ƙara yi ba. Kuma wannan dalilin shi ya sa Abdallah ba shi da abokai, shi kaɗai yake. Me kike tsammani ga mutumin da ya tashi a duniya ya ga cewa ba shi da mahaifiya? Kuma me ya tunaninki ga mutumin da aka wulaƙanta shi, aka ɓata wani sassa na gangan jikinsa saboda kawai ƙiyayya?
Ba zai taɓa jin daɗin rayuwarsa ba. Sannan kuma zuciyarsa za ta rayu cikin baƙin ciki. Zai riƙa ganin kowane mutum a matsayin azzalumi.
Wannan shine abin da yake faruwa a zuciyar Abdallah. Da ƙarfin tsiya aka mai da shi bebe, domin kawai a tagayyara rayuwarsa saboda rashin ƙauna. Wannan shine dalilin da ya sa ba na so a matso kusa da shi, saboda kada a ruguza jaririn farin cikin da na daɗe ina reno a cikin zuciyar Abdallah.
Amma baba, me ya faru? Me ya faru da ya sa Abdullah a cikin wannan lalurar?
Na faɗa miki a can baya, amma yanzu zan ƙara miki bayani domin ki fahimce ni daidai wa daidai.
Haba ƙawata, me yasa kike nema ki jawo wa kanki reni?
Ai na zaci ba ke bace. Ba abin tausayi ba ne. Nema yake ya haɗa ni da Alhaji.
Ni ban ga laifinki ba don kin ɗauki hukunci a kan shi. Amma baki san duka da hannu zai iya jawo miki reni ba ne?
Allah ƙawata.
Ƙwarai kuwa. Don wata rana sai kin ɗaga hannu kin mare shi ya ɗaga ya rama.
To mu shiga daga ciki. Akwai maganar da nake so na yi miki. Wace magana kika zo mi ƙawata?
Akan maganar haihuwa. Me kike ciki?
Kin manta ne da cewa likita ya gaya min ba zan ƙara haihuwa ba?
Na sani, kin bani labari. Amma kuma shikenan ba wani abun da ya kamata ki yi? To idan barci kike, ki Ki gaggawan farkawa. Ko zama zaki har kasuwa ta ci ta cinye.
Me kike nufi?
Abin da na faɗa shi nake nufi. Me kika tanadar wa kanki bayan mutuwan Alhaji? Wane makami kika tanada wurin kare kanki daga wurin fuskantar wulaƙancin wannan ɗan rukun? Saboda shi ne fa zai gaji dukiyar Alhaji ga baki ɗayanta bayan mutuwan shi.
To yanzu mece ce dabara?
Dabara ɗaya kawai ta rage miki. Ki gaggawan nema ma wannan yaron ɗan rukun masauki kafin shi ya nema miki masauki.
Wane masauki ne fi dacewa da shi?
Lahira.
Ai na ɗauki shawararki. Duk abin da kika gaya min zan yi amfani da shi.
To, wannan ke ta shafa. Ko ki tashi ki miƙe ko kuma a hau kanki a zauna. Sai na ji sakamako daga gare ki. Ko kin ga tafiya.
Za ki ji ne.
Dukan da ta yi masa da kuma nakasta shi da ta yi shi ya sa na hana kowa zuwa kusa da Abdullahi.
Kashe ka in huta ai.
Ban ƙara yin aure ba, na zaɓi in zauna tare da shi. Na ɗebe masa kewar rashin ji, na ɗebe masa kewar muguntar da aka yi masa, na ɗebe masa kewar rashin mahaifiyarsa da ya yi tun yana jariri. Sannan na hana kowace irin damuwa ta zo kusa da Abdallah.
Na fahimce ka, baba. Ina neman wata alfarma a wajenka. Ina so ka sake bani dama a karo na biyu in shiga rayuwar Abdallah. Na yi maka alƙawarin haka ba za ta sake faruwa ba. Wancan ɗin ma ba laifina ba ne. Da na san za a samu matsala, da ba zan taɓa yi masa maganin zuwa fati ba, balle in kai shi wajen da za a wulaƙanta shi.
Ba wai in baki dama ba, yadda Abdullahi zai saurare ki yanzu shine tashin hankali.
Na san zai yi wahala, baba. Ni dai amincewarka kawai nake buƙata. Zan jure duk wani fushi da zai yi da ni.
Kenan na baki dama.
Kai haƙuri.
A'a, kar ka yi min haka.
Ki kwantar da hankalinki.